To ga wani irin abun mamaki, an ɗauko irin masu wanda suka kashe Sardauna da Akintola ɗin nan, wai an naɗa shi wai shine wai zai riƙe mana tattalin arzikin ƙasa. A nan Jos ɗin nan wai banki suna da wani tsari, su kuɗi akwai lokacin da suke faɗa da turanci wai ya yi expire. Ku miƙa talakawa mana in ba a yi warwaso ba. Yawa. To sai aka je na ma'aikatan banki da bindigogi inda za a ƙona kuɗin da wai ya riɓe a gurinsu. Aka tsaye tsaya da bindigogi da aka danna wa nairori kuɗi, wani inyamuri a wuta, wani inyamuri na tsoron, sai aka ga tsalle sama sai ya faɗi pop. Aka ce yaya diyaye? Aka ce ya ga ana ƙona kuɗi. To wannan kana tsammani kuɗi ya shiga zuciyar inyamuri sama-sama? To sai ka ce kai ne sarkin banki. So wannan ƙasa za ta wahala. In dai ka ɗauko mutumin da yake kuɗi ya fi uwarsa, kuɗi ya fi ubansa, kuɗi ya fi jiharsu, kuɗi ya fi Najeriya a gurinsa, kuɗi ya fi ransa, ka ce riƙe wa ƙasa kuɗi. To in ba wani ikon Allah ba za a wahala. To jama'a, ni wani abu nake ji a gurin 'yan jaridu, Allah ya sa dai ba haka ba ne. Sun ce wai wani sarki daga banki ya wa Najeriya dokoki. Na ce ba dai Najeriya ba. Aka ce za ka ce ba Najeriya ba? Na ce a ni a Najeriya an ce wai akwai wai majalisar wakilai da ta dattijan ƙasa, wai ta can suke ƙirƙira dokokin ƙasar. Wai to me ya kai kuma ƙira dokokin banki? Yanzu dokokin Najeriya an ƙera su ya koma banki. Mu duk wanda ya je ya kera ma a kowace majalisa take, in ta saba ta Allah, mu mun yi tir da ita. Addu'a za mu yi har ran da Allah zai fidda mu daga cikinta. Da me? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mu ba yan zanga-zanga ba ne. Mun san ya ƙarfin da Allah ya ba mu gwargwado, mun san abin da ya fi ƙarfinmu. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar mu a duhu ba, ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Jama'a, akwai wannan hadisin ko babu? To kaga wanda ƙarfinsa iyaka ya faɗa da baki. Tun ka faɗa da baki ai mun iya namu. Irin su shugaban ƙasa, irin su gwamna, irin su ministoci, irin 'yan majalisun dattijai waye waye, su kuma ba su ne masu murɗawa da ƙarfin tuwo ba. To na ji an ce mai banki ma ya ƙwace wani gurin. Wai a Najeriya yanzu mai banki ne yake doka. Wai fa yan jaridu, in ku da kuka ba da labaran ban gane ba, ku gyara. To kuma dokokin da ka ganta ta yi kama da ɗan ta'addan kwanakin baya inyamurin da ya ce a ƙona Najeriya. Dokokin sun yi kama da haka. Jama'a, duk wanda ya zo ya tare ɗan adam ya ce kuɗin aljihunka nasa, to ko dai yana son zaman lafiya ko kuma ba haka ba. Kuɗin aljihun kowa naka. Aka ce ya ce haka. Nabi ya ce kowa ya kawo ajiya. Jama'a, yanzu dole ne in ba kowa ajiya? Ko da ina hannu baka hannu ƙwarya sai na yanka na baka ajiya. Ya ce dole ajiya dole. Da wace dokar? A wace duniyar? Na san dai ba a haka a Saudi Arabia, a zato na America ma ba a yi, a zato na Nijar ma ba wanda ya zo ya ce kowa ya kawo kuɗi dole. Ni dai ban taɓa ji ba. To irin masu kashe Sardaunan nan wani ya faɗa bana wai a satin nan kowa ya kawo ajiya dole.
To ina maganar da kuke cewa Allah ya raba mu da mulkin soja, Allah ya kawo demokaradiyya, in ji su fa. Aka ce meye bambancin su? Aka ce a demokaradiyya da yanci. To sunan yanzu mulkin sojan ake yi ne ko demokaradiyyar? Ba sun ce wai sun na ba da yanci ba? To sunan yancin shine kowa ya kawo ajiya dole yanci. To an baka ajiya sai aka baka da safe sai buƙata ta taso, ya ce to ina ajiya ta? Ya ce sai dai a baka 20,000. Ko da miliyan 100 na baka, ka san masu arziki za su iya faɗan haka. Wani irin arziki na kuɗi dunkulkul haka, amma an dai arziki ne mu muna da shi na mai na imani. Me yasa ka faɗa? Godewa Allah, ba ruba ba. Yawa. To wai ko da miliyan nawa ka bayar, wai abin da za a baka a ini, in ji dokar makasa Sardauna jikokinsu, ka kawo dole. In ka ce to ina ajiyarka, ya ce 20,000 rak a yini. Jama'a kun ganni na? Wallahi tallahi 20,000 ba za ta ishe ni harkar gidana a yini ba. Irinmu kuma da yawa. Da ni da ba da account. To yanzu ga shi dokar Inyamuri tana ce kai ma dole sai ka kawo. Ya Allah, kar ka ɗora mana wannan doka. Ya Ubangiji, ka rushe waccan doka. Ya Allah, waccan doka zalunci ce. Ya za mu yi nomanmu, ya za mu yi kiwonmu, ka ce dole mu baka kuɗi, kuma sai abin da ka ga dama ka bamu. Yanzu wanda ya ajiye miliyan 50, ka ce riƙa ɗaukan 20,000 20, 100,000 a mako, zai kai shekara nawa kan ya karɓi kuɗinsa? To jama'a, ganin an jima, in ban da Allah wa ya san mai tsawon ran da zai ga in an jima. To sai ka ce ko nawa ka kawo, to 20,000 20, 20,000 20, kuɗi ya shiga hannun Inyamuri. Allah ka rusa waccan doka. Wallahi da so samu ne, wallahi da so samu ne, wallahi da ra'ayina ne. Tun da shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, wanda ni kam na yadda da shi, wallahi da ba zai yadda da wannan a mulkinsa ba. Jama'a, 'yan jaridu ina kuke ne? 'Yan majalisa ina kuke ne? Malama ina kuke ne? Talakawan ƙasa ba za a ba da shawara ba? Yanzu ajiya ta zama dole. In ka ajiye kuma sai abin da aka ga dama a baka. Wai har ma an ka ce kana so da gwaɓi, sai a ce to an raba gida 10, tara ne naka, kashi ɗaya ƙarfi ya ci. Kai mai kirarin ƙarfi, wallahi Allah ne mai ƙarfi. Buɗar baki ya ce ƙarfi ya ci ɗin, wallahi sai Allah ya bashi da damar da harshensa zai yi motsi. In rubuta zai da alƙalami, wallahi in Allah ya zare ƙarfin hannun ko na ƙafa, wallahi ba zai iya rubuta ba. Kai masu mulki a dinga tunani. Wallahi da ba ku ne masu mulkin ba, wallahi wata ran ma ba ku ba.